Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar Nadama kashi na 26. Ta dai hankalin iyaye ya kasa kwanciya, tsoronta Allah, tsoronta ciwon Binta ya dawo. Bala ne ya ƙara kwantar mata da hankali ta yadda ya bata tabbacin insha Allah babu matsala. Bayan sun dawo gida ne suka tarar su Farida sun dawo. Tun daga nesa Alhaji Bashir ya haɗe gidan sama da ta ƙasa, ganin Hajiya ƙarama a bisa kujerar guragu an datse mata ƙafafuwa. Iya ce ta fara tambaya, su dai su Hanif ta shaida su domin bayan zuwanta Bashir ya nuna mata hotonsu. A fusace Alhaji Bashir ya fara magana, "Me ya kawo ki gidana? Ina ji na datse kaf igiyoyin aurenki, mai kuma ya rage miki? Su dai waɗannan ‘ya'yana ne, ya zama dole su dawo gidan ubansu. Amma ke a tsakaninki da gidan nan sai gani sai hange." Kuka ta rushe da shi tare da ƙoƙarin kama kafar tsohon mijin nata. "Yafiyarka na dawo nema, na san alhakinka ne ke ɗawainiya da ni, ta yadda bayan bugun da Hajiya Babba ta yi mini a ƙafa dole aka yanke min ƙafafun. Yafiyarka ita ta dawo da ni cikin gidan nan. In ci albarkacin Sanif ka yafe mini, sannan in nemi yafiyar Safwan ko na samu sassauci. Ke yanzu idan na ce zan yafe miki sai ki yarda? Anya kuwa biki manta irin masifar da kuka saka na a ciki ba? Ni da yafe miki har abada. Ki fita daga gidan nan kafin in shiga in fito." Ya ƙarasa maganar tare da yin gaba, ko waiwaye baya yi. Iya ce ta bata haƙuri akan za ta rarrashi Bashir idan ya huce zai yafe mata. A haka Hanif ya ɗauke ta zuwa ƙauyensu, an kai ruwa rana kafin dangin ta siyar da su karɓe ta. Domin tunda ta auri mijin matar da ke yi ma aiki, ƙauyen ma ba ta zuwa sai ta ga dama. Wani ya kuskure je inda take, cin mutunci da kyara ne ke tilasta masa baro gida. Maƙudan kuɗin da suka ga Hanif ya fiddo su suka kwaɗaita wa 'yan uwan Hajiya ƙarama amsarta, tunda iyayensu suka rasu da baƙin cikinta. Hanif bai baro ƙauyen ba sai da ya tabbatar da duk abin da za su buƙata ya ajiye musu. Cike da haɗama danginta suka rako shi har bakin mota. Tun da ya baro ƙauyen yake kuka, Hajiyar da ke rayuwa cikin izza da gadara a cikin lafiyayyen gida wanda ya amsa sunansa, yau ita ce rayuwa ta juyawa baya. Har ta kai ga ta koma ƙauye bayan ta rasa ƙafafuwanta. Shi ma ɗin da ƙyar suka amshe ta, ba don kuɗin da ya ba su ba, babu ta yadda za su amshe ta. Hakika ya koyi darasin rayuwa, sannan ya ƙara godewa Allah da har yanzu lokaci bai ƙure masa ba. Ya zama dole ya gyara duk kurakuran da ya tafka a baya. Farida kuwa ta nutsu, zancen yawon shashanci da ƙawayen banza duk ta watsar da su, ta nutsu ta koma makaranta. Shi ma kansa Alhaji Bashir iya ta sako shi gaba da maganar aure. Da ƙyar ya amince zai yi, cikin ikon Allah ƙanwar Alhaji Munzali Allah ya yi mamijinta rasuwa. Bayan ta gama takaba aka ɗaura aurensa da Alhaji Bashir. Kasancewar bata taɓa haihuwa ba, haka ta tare cike da ƙaunar yaran mijinta. Bintu kuwa ko da wasa iya bata bari suka tare ba, domin a yanzu tana SS3. Safwan kuwa kullum shi ke kai ta makaranta ya dawo da ita tare da dasa mata soyayyarsa. Hanif ya yi aure, sai dai tafiya ba ta yi nisa ba ya fahimci akuya da lulluɓe ce aura. Dama faɗar Allah ce, inda ya kan lalata 'yar wani kai masu an yi maka. Ashe shi ta kan mata zai fara ganin sakamako. Babban bakin cikinsa an tsatsiya ya aure ta, ashe ashe shigo ba zurfi ta yi masa. Ko alama bai sake ta ba domin ya san alhakin abubuwan da suka aikata ne ke bibiyarsa. Farida mata ya aure ta aure ɗaya daga cikin samarinta, ta je a matsayin ta biyu. Sai dai bata rina ba domin mulkin da mahaifiyarta ta yi ita ma a can gidan haka ake mulkarta, tamkar ba matar gida ba. Ita da baiwa duk ɗaya. Ba ta da mafita, haka ta ci gaba da zama domin idan ta ce za ta fito ba ta san hannun wa za ta faɗa ba. Bayan gama secondary school ɗin Bintu sun je ƙauye ita da Safwan, kar ku so ku ga murna wurin ɗan inna da inna, kayan arziki suka sauke musu tare da bin duk makwabta da tsaraba. A nan suke samun labarin mutuwar Inna Zulai da kuma Murja. Husaina ko da Bintu ta ganta ta shiga tashin hankali, ta yi baki ta rame, ashe bayan tafiyar su mijinta aure ya ƙaro, ya kawo mata mai hali irin na mahaifiyar ta Murja. Abin da ya faru da mahaifiyar Bintu.
A yanzu shi ne ke faruwa da Husaina. Sai dai da yake kuɗi shegu ne, mijinta na ganin su ya dawo a hanya. Amira kuwa ita ma ta aure cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. An sha labarin yau shagamo kamar kada a rabu. Ita ma alheri mai yawa suka yi wa mijinta, hatta aminiyar iya inna ya fundo sun sauke mata 19 ta arziki. Kafin su baro garin sai da aka gyara gidan mahaifin Bintu tare da gidan auren Husaina. Haka suka baro ƙauye cike da kewar juna. Hanif kuwa mugayen mafarkai da yake yi da mahaifiyarsa ne ya tilasta masa tafiya ƙauye, ƙara ya dawo da ita gidansa, ko mai aiki ce ya ɗaukar mata ta ci gaba da kula da ita. Sai dai abin da ya gani a ƙauye ya masifar ta masa da hankali. Hajiya ƙarama ta yi baƙi ta rame, in ka matso kusa da ita har wani ɗoyi take yi. Ashe duk kuɗin da yake tura danginta su ke cinyewa ba tare da kula masa da ita ba. Haka ya kwaso ta ya dawo da ita gida, bakinta kuwa babu abin da yake furtawa sai a roƙa mata yafiyar Alhaji. Bayan kwana 2 ta take wa Hajiya babba baya. Haka aka gama zaman makoki, kowa ya kama gabansa. Bayan shekara 10, haɗaɗɗiyar matashiya ce ke saukowa daga matattakalar bene ta ƙwala wa Safwan kira. Safwan da ke ƙasa baki sake ke binta da kallo har ta ƙaraso. Sai da ta zungure shi sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Dariya suka sake a tare. Akwatin kayan su ya jawo ya saka musu a mota bayan sun yi ban kwana da su iya kai tsaye airport suka nufa. Su Hajiya Umma ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, domin tuni Alhaji Safwan ke fatan zuwan jikan nasa tare da matarsa. A masana'antar da yake aiki ya sama wa Safwan aiki, ba don ya so ba ya karɓa, domin shi zamansa a Najeriya ya fi masa daɗi. Yanzu tsakaninsa da Najeriya sai in sun zo ganin gida. To mai sauraro, duka-duka nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Ranar Nadama, mallakar Minat A. Doma. Alkadan da yake cikinsa Allah ya haɗa ni da ni da ku aladan, kuskuren da yake cikinsa Allah ka yafe mana. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mata nishaɗin kowa domin jin madauke da wani sabon littafin. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.